Yarinya ce ta kira ni a waya, jama'a, tana kuka, take bani wani labarin da ya ɗaga min hankali. Ta ce mijinta ta aure shi, ita bata san yana da matsala ba. Da ta aure shi sai ya fara nuna mata wasu halaye. Wata rana sai ta nemi zama da shi kan cewa menene yake ta canja mata fuska haka, yake ta murtukewa, yake ta haɗa gabar da yamma. Sai ce mata ba matsala ba ce, kawai wani abu ne yake so ya sanar da ita, idan za ta yi za su zauna lafiya, ba ta yi ba za su samu matsala. Ta ce mene ne? Ya ce akwai mata da na aura, kin sani kafin ke. Ta ce. Ya ce to yadda muke da ita shine za ta shigo da ƙawayenta cikin ɗakin nan su yi maɗugo tare, idan suka gama kuma ita ta fita ta bar min ɗakin, ni kuma na yi zina da su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan labarin kai na rantse da Allah, in ma ba na goge maganar akan wayata ba, ina tsammanin maganganun da muka yi da yarinya na yi rikodin ɗinsu har yanzu suna kan wayana. Wato wani local arrangement na iskanci, ku ji don Allah. Ta yi inviting ƙawaye su zo gidanta su yi asihaq, ma'ana maɗigo. In suka gama shi kuma ya shiga ya sadu da matan. Ka duba shegantaka da iskanci, a wannan zamanin ake wannan iskancin fa. Ya ce don haka in tana so su zauna lafiya, to ita ma fa sai dai ya ga ƙawarta kaza tana zuwa, in sun gama sai ta kira shi. Ya ce waccar matar tashi ko yana kasuwa idan aka yi baƙuwa bai sani ba fa, idan aka yi baƙuwa suka gama sai ta kira shi a waya ta ce to fa an yi samuwa. Na rantse muku da Allah, kana ina? Ya ce yana guri kaza. To fa an yi samuwa, ni na gama, sai ka taho. Abin za ki ji shi kamar tatsuniya ko kamar wata dirama dirama, kamar wani ɗan ibro ibro hakan nan ko. Na rantse da Allah, wannan true life story. Kai har ta kai matakin da sanda muka zauna da abokan mijin, muka zauna da su, muka yi going through akan maganar, muka tabbatar da gaskiyarta. Yanzu haka maganar tana kotu, in dai ba jiya ko shekaran jiya aka gama kes ɗin.
Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu a kyauta a koda.